Alhamdulillahi ta'ala wahidin, na goda Allah Rabbana Rahamani. Na yawo salatu ga annabinmu Muhammadu, sahabansa, alayansa ɗan adanani. A cikin irin tafiyarmu yau dai mun iso, yau gashi mun gama fassarar Ƙur'ani. Tun bara mun yi rabinsa, ga bana mun cika, tamkar cikar ajali cikin zamani. Na fassara shi da Hausa yadda Ubangiji ya nufe ni don ba shi shigi a gare ni. Allah ka karɓi abin da duk muka aikata mai kyau na alheri cikin zamani. Wannan irin hikima ta Ƙur'an ta isa, lallai akwai ajabi cikin Ƙur'ani. Da hani da umarni ciki an bayyana, komai haƙiƙa na cikin Ƙur'ani. Sha'anin ma'aika har irin aikinsu du da irin zamansu cikin dukan zamani. A ciki da zancen auliya'u irin kamar Luqmanu mai hikima da Zulƙarnaini. A ciki akwai zancen mutanen Kahfi har komai da komai nasu an yi bayani. An wo batun wata saniya mashahuriya, duba cikin Baƙara ka samu bayani. Zancen batun jirgi na Nuhu yana ciki da irin yawan sha'anin ruwan dufani. Mulkin Suleiman an faɗe shi a bayyane, lallai akwai mulki wajen Salmani. Shi ne yake magana da dabbobi da duk tsuntsu da iska do cikin zamani. An wo batun Dauda da yadda Ubangiji ya sawwaƙe masa ƙarfuna si launi. An wo batun Bilkisu can ta Isofiya, mulkin ta har da gadonta an yi bayani. Da batun zuwan tsuntsu gare ta yana ciki, ya ƙotu duhar ambatan murjani. An wo batun Musa da tarihinsa duk da zuwansa Madayana har da Ɗuri Sini. Da irin batun da Ubangiji ya faɗa masa aikensu shi da Haruna gun Fir'auni. Aya guda tara wanda Rabbi ya ba shi su, du an faɗe su suna cikin Ƙur'ani. An wo batun sihirin mutan Fir'auna du ƙarshe zuwa tubansu gun Rabbani. An wo batun Idrisu har tafiyarsa du da irin zamansa cikin dukan zamani. Zancen Samudawa da Adawa duka ashabul aikata na cikin Ƙur'ani. Kuma taguwan nan ma ta Annabi Salihu an bayyana ta ƙwarai cikin Ƙur'ani. Ilimi na baɗinu an faɗe shi a ko'ina, ilimin shari'a na cikin Ƙur'ani. A ciki da ƙissan nan ta Adamu an faɗa, Hawwa wa har ‘ya'yansu an yi bayani. A ciki da zancen Asiya har Maryamu, kuma har zuwan Isa cikin zamani. Zancen dare, rana da taurari da dai aljanna har da wuta ana ta bayani. Namaruzu babban kafiri da wuta ta sa da ya haddasa ga Halilu an yi bayani. An wo batun hana shan giya da su caca du, haka nan luwaɗi ayyukan shaiɗani. An nuna du wani mai gadarar dukiya su Walidu har ƙarshe zuwa Ƙaruni. An wo batun Firdausa har ni'ima ta du, sannan hisabi har awan mizani. An wo batun su Uzairu har jakin sadu, jama'a ku zam nazari ku samu bayani. An wo batun su Habibu Najjari ciki, zancensa shi ko na cikin Yasini. An wo batun ƙisa ta Annabi Yusufu da batun Zulaiha an yi wa bayani. An wo batun gado da shayarwa da dai Sha'anin sadaki na cikin Ƙur'ani. An wo batun sallah da zakka har haji, azumin shahada na cikin Ƙur'ani. An wo batun sanho da kifin Yusha'u, tafiyarsu har Musa ana ta bayani. An wo batun Yunus har kifin Sado, har sujada ga Rabbana Rahamani. An wo batun ruhi da an ba Maryamu, Jibrilu gun aikinsa an yi bayani. An wo batun gona zuwa har ƙoramu, zancen ma'auna na cikin Ƙur'ani. An wo batun giwa zuwansu ƙasar Maka, har ma batun halakarsu an yi bayani. An wo batun Yaƙuba mai tafiyar dare, dukkan waɗannan na cikin Ƙur'ani. An nuna yadda ake zama bisa lafiya, tsari na sosai na cikin Ƙur'ani. Da yawa abubba wanda ba su ƙidayuwa, duk an faɗe su suna cikin Ƙur'ani. Komai kake nema akwai shi yana ciki. Jama'a ku zam nazari ku samu bayani.